الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Ath-Thamaru Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Kafin fara karatu, an gabatar da sallar jana'iza na wata baiwar Allah da Allah ya karɓi kwananta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya karɓi baƙuncinta, Allah ya kyautata makwancinta, Allah kuma mai girma da ɗaukaka ya gafarta mana a lokacin da tamu ta kasance. Muna nan a cikin babin zakka, kuma mun kai shafi na 386. Za mu tashi kan gaɓan magana inda malam yake cewa: wala zakata fil arudi hatta takuna litijarati. Sannan fa idza bi'taha ba'da haulin fa akthara min yawmi akhadhta samanaha aw zakkaitahu fa fi thamaniha zakat li haulin wahidin. Ba zakka ga abin da yake kadarori ne sai in sun kasance dan kasuwanci. Idan mutum ya saida kadarar da take aje bayan shekara guda ko fiye da shekara guda, to mutum zai yi zakka a cikin dukiyar da ya saida wannan kadarar tashi na shekara guda. Aqamat qabla al-bai'i haulan aw akthar. Wannan dukiyar ta tsaya kafin a saida ita shekara guda ko fiye da shekara guda, ta kai shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 4, zakkar dai shekara guda zai fitar. Malam ya ce illa an yakuna mudiran. To wannan gaba ita za mu tashi. Illa an takuna mudiran, sai in dukiyar nan ko kadarar nan ta kasance wato ta kasuwanci ce wacce ake jujjuya kasuwa da ita ne. La yastaqirru bi yadika ainun wala ardun. A hannunka ba abin da ke zama a hannunka na ainihin wato kadara ko kuɗi. Yau ga haja, gobe ka saida sun zama kuɗi, jibi ka saro wata ka sake saidawa sun zama kuɗi, kaga kana jujjuyawa kenan. Ita ake cewa mudira, ba wacce ka taskance ta kana jiran tashin farashi ba. To duk lokacin da shekara ta yi za ka yi zakka, malam ya ce fa innaka tuqawwimu arudaka kulla am, za ka yi ƙimar kadarorin nan naka wanda suke mudira da ake kasuwanci da su yau da kullum. Wato zakki zalika, sai kai zakkar wannan, kai ƙimar kadara. In aka musu ƙima aka mai da su kuɗi a lissafe, to sai kai zakkar wannan kuɗin ma'ama biya duka min al'aini, tare da abin da ke hannunka na kuɗi. Ga kadara ga kuɗi, ai kima kadara a gane kadarar nan ta kai ta miliyan kaza, kuɗin da ke hannunka kuma yanzu miliyan kaza, in an haɗa sun kai zakka, sai ka fitar. Sai ka lissafa ka kasa kashi 40 ka fitar da kashi 1. Mun fahimta? Malam ya ce wa haulu rubihil mali, shekarar riba haulu aslihi shine shekarar asalin kuɗin. Shekarar riba shine shekarar asalin kuɗin. Me ake nufi a nan? Kana da kuɗi da suka shekara, ko? Ribar da kuɗin suka jawo maka, to da uwar kuɗin da ribar, kar ka ce ai ribar yau na ci, bari in ware kuɗin uwar kuɗin musu zakka, riba kuma bari sai ta shekara. A'a, shekarar uwar kuɗin to shekarun riba. Duk abin da uwar kuɗi ta jawo na riba sun shekara. Mun gane? Kai ne kake da miliyan 10 kana jujjuyawa suka shekara. Cikin kasuwancinka sai ka sai wata kadara, ba ta wuce wata guda ko sati 2 ba sai ka saida, sai kuɗin suka koma miliyan 25. Yanzu asalin kuɗin nawa ne? Miliyan 10. Riba fa miliyan 15. To da uwar kuɗin da ribar duka za ka haɗa kai musu zakka. Kar ka ce to wannan uwar kuɗin su suka shekara, ribar saura sati 2 shi suka shekara, sannan wannan ribar ta zo, don haka bari in ware ribar sai baɗi. A'a, ba za ka yi haka ba. Shi ne malam yake cewa wa hauli ribhil mali haula aslihi. Shekarun riba shine shekarun uwar kuɗin. Shekarar riba shekarar uwar kuɗi. Wa kadhalika haula naslil an'ami. Haka nan shekarar ‘ya'yan dabbobi shine shekarar iyayensu. Shine haulul ummahat, shekarun iyayen. Mun fahimta? Kana da tumakai da suka isa zakka. Mun fahimta? Ko kuma tumakanka ba su isa zakka ba. Misali ana buƙatar tinkiya 30, kai kuma yanzu tinkiya 20 gare ka. In an haɗa da raguna da bunsuru da awaki 20 gare ka. Haka kai wata 8, wata 10, a watan 11, kaga saura wata ɗaya su shekara, sai guda 10 suka haihu. In an haɗa da 20 ɗin can da waɗannan jariran sun zama nawa? To sun isa zakka. Ba za ka ce su jariran nan sai sun shekara ba. A'a, shekarun iyayen shi ya shafe su. Da haka da an zo zakka duk da su za a ƙirga. Sai a gane ga ya kai nisabi kuma ga abin da za a fitar. Mun fahimta? Malam ya ce wa mallahu malun, wanda yake da dukiya tajibu fihi zakatu, zakka wacce zakka ta wajaba akan wannan dukiyar, wa alaihi dainun, amma mutum yana da bashi misluhu, kwatankwacin dukiyar, aw yanqusuhu, ko zai rage maka, wato bashin zai rage maka nisabin dukiyar, an miqdari mali zakati, zai rage gwargwadon kuɗin zakkan, zai rage ka daga nisabi bashin da ake binka. Wala zakata alaihi, to babu zakka akan mutum. An gane? Kai ne kake da kuɗin da suka kai zakka miliyan 20, ga su sun shekara, amma kuma ana bin ka bashi na miliyan 20. Da bashin nan ana neman ka ka biya shi yanzu ko sai nan gaba. To a wannan shekaran kai ka zama cikin walgarimina, wanda ya kamata inda wani mai zakkan ne kai ya taimaka maka. Mun fahimta? So zakkar ta faɗi. Ko kuma a'a, kana da miliyan 20 sun isa nisabi, amma ana bin ka bashi miliyan 10. So aka ɗauke miliyan 10 ɗin nan, Kaga sun nakasa daga me? Daga nisabi. To a wannan shekarar ba zakka a kanka. Mun fahimta? Sai mu tsaya a nan. Karatun yau sunan shi fiƙihun, yana da nauyi, sai ka buɗe ƙwaƙwalwarka za ka fahimta. Bari mu koma cikin sharhin mu sake dandake wurin. To zan buɗe tambayoyi, ba za ka tsaya ka ji sharhin ba, kila a cikin sharhin ka ji amsa ka ta fita. Ko? Mu shiga cikin sharhin mu gani. Idan ka koma shafi na 386, sai ɗara rubutu layi na uku, summan takala ya takallamu. Nan za mu tashi. Summan takala ya takallamu ala urudul idara. Sai malam ya koma ya ci gaba da bayani akan kayan kasuwanci, dukiyar da ake jujjuyawa, al'idara wacce ake jujjuya ta. Wahiyar lati, to wace dukiya ce wannan wacce ake ce mata mudira? Sai malam ya ce ita ce dukiyar da wahiyar lati tushtara litijara, ita ce dukiyar da ake saye don kasuwanci, kadar da ake sayanta don kasuwanci. Wa tuba'u bis-sa'ril waqi, ana saye da ita da farashin yanzu, ba an ajiye ta ana jiran lokacin tashin farashin ta ba. A yanzu in an samu mai saye za a saida. Wala yantazur biha suqi nafaqil bai, mutum baya jiran, wato baya jiran mayaudariyar kasuwa wajen saidawa. Mun fahimta? Baya ajiye ta ba ne yana jiran farashin ya sama. Sannan wala kasadi shira'i, wala suqu kasadi shira'i, sannan bai jiran kasuwar ta raɓa-raɓa a rasa masu saye. Mun fahimta? Farashin ta duk ya faɗo, sannan sai ya ce to bari ya duk ya saye. Mun fahimta? Ka sa akwai sadda farashin abu ke tashin gwauron zabi. To kai da mai jujjuyawa bai jiran wannan lokacin, sannan bai riƙe dukiyar yana jiran sai komi ya yi raga-raga a kasuwa, ba ma masu saye, ba mai so, sai shi ya zo ya sassaya, ya tattara, ya tattara, saboda zai jira lokacin da za ta tashi. To wannan lokacin guda biyu mai mudir, mai juya dukiya bai jiran ɗaya daga cikinsu. Duk yadda kasuwa ta kama yau, kaya ya tashi zai saida, kaya ya faɗi zai saida. Mun fahimta? To ita ce almudira. Kasayir arbabil hawanit, kamar dai sauran masu shaguna, almudiri na lisir, wanda suke jujjuya kadarori a shagonsu, kamar mai provision, da abin da ka zo saya nan take zai saida maka, bai jira ya ce to wannan abin a nawa, a da ka zo provision shi dama yana saidawa ne da farashin yanzu, in ya sauka sai ka je ya rage maka kuɗi, in ya tashi sai ka je ya ƙaru. To wannan ita ce mudira. To in ka sai kadara ko awaki ko tumaki ko fili ko wani abu, amma mudira ce ana jujjuyawa, da an samu mai siya yau za a saida ba tare da ana sauraron wani abin da zai biyo baya na tashin kasuwa ba. Mun fahimta? To wannan ita ake cewa wato mudira. Mun fahimci wannan? Sannan sai malam ya ci gaba da cewa faƙala mustathniyan, sai mai littafin ya faɗa yana mai keɓance wato dukiya ko kayan kasuwanci wanda ake jujjuyawa, min ƙaulihi fa fi thamani har zakatu li haulin wahidin, daga maganarsa da ya ce wacce take dukiya a rudu tijara, dukiyar da aka saya aka aje don kasuwanci, to in ta shekara 3 ko ta shekara 4, to wannan dukiyar za a yi mata zakka li'amin wahidin, na shekara guda ne, ko shekara nawa ta yi ba a saida ba. Mun fahimta? Sai ya keɓance daga wannan magana, Sai ce illa an takuna mudiran, sai dai in dukiyar ta kasance mudira ce wacce ake wato jujjuya ta yau da gobe. La yastaqirru bi yadika aynun wala ardun. Kuɗi bai zama hannunka, kadara ba ta zama. Duk abin da aka juya yanzu zai iya zama, da an ɗaga za ka saida su zama kuɗi, da an ɗaga wani kuma sai ka saya su zama kadara. Ana samun ka fara ɗan gyare-gyare, sai wani ya zo ya maka ƙari, sai ka saida, sai ka sake saya. Sai aka ce ga wani fili kuma, sai ka je ka sake saya. To kaga wannan dukiyar ta zama mudira, kuɗi ba su zama, kadara ba ta zama. Malam ya ce bal tabi'u bi sa'ril hadir. Mutum yakan sai da irin wannan dukiyar ne da farashin yanzu, wa takhlufuha, sannan kuma ya sake sayan wata kadara ya ci gaba da neman kasuwa. Wala yantaziru suqu nifaqil bai'i, baya jiran kasuwar yaudara wajen sayarwa, wala suqi kasadi shira'i, ko kasuwar raguwar masu saya da farashi zai ya faɗi, duka baya sauraron wannan. To idan wannan dukiyar ta zama mudira, ta jujjuyawa ce, ya ake zakkarta? Malam ya ce fa innaka tuqawwimu arudaka kulla ami, duk shekara sai ka yi ƙimar kadarorinka. Za ka yi ƙimar kayan shagon, ka haɗa da filayen, ka haɗa da wasu dabbobi da kake saidawa a zango, ka juya wajen buhuna na hatsi da kake saidawa, sai dukansu kowanne a yi mishi kuɗi. Sannan kuma ga wasu kuɗin a hannunka, sai ka haɗa jumla, sannan sai a fitar da zakka. Sai malam ya ce kowace shekara sai ka yi mata ƙima. Kullu jinsin bima yuba'u bihi galiban fi dhalika alwaqti qimatu adlin al bai'il ma'ruf. Kowane jinsi na dukiya za a yi mata ƙima da abin da ake sayarwa gwargwadonta galiban a wannan lokacin, fi zalika lokaci, a wannan lokaci. Qimatu adlin alal bai'il ma'ruf, ƙima na adalci akan kasuwanci sananne na wannan lokaci. Mun fahimta? Duna bai'id darura, ba ƙima irin na lalura ba. Dan me? Domin shi ƙima irin ta sai da kayanka dan ka matsu, ya yake faɗuwa ake raga-raga. To ba irin wannan ƙimar za ka yi ba. Domin shi ƙimar darura, li'anna bai'ud darurati, domin li'anna bai'ad darurati yakunu bir rukhsil fahish, domin wato saye ko sayarwa, ciniki na lalura yana faruwa ne da arha mai muni. Ka matsu sai ka fitar da motarka za ka saida. To idan 'yan sari suka zo suka rafki suka gaya maka wani farashi, sai ka ji kamar ka ɗora hannu a ka. Motar da ka saya miliyan 7, sai a zo a ce maka in ka bar ta miliyan 1.5, to kaga an faɗi raga-raga. Ko gida da yanzu ƙimarsa zai miliyan 20, da ka matsu kada a yi maka gwanjon gida, ka zo kana son ka saida, a ce to in ka bari miliyan 5 ko miliyan 7. To ba irin wannan ƙimar ake yi ba. In an tashi ƙimar, ba a yin ƙima ta sayarwar lalura. Kar ka zo saboda ka samu sauƙin zakka sai ka zo ka yi mata ƙima irin wannan saidawar. Motar miliyan 7 ka ce kai rubuta mata miliyan 1.5. Filin miliyan 10 ka ce kai rubuta miliyan 1. Kaga za ka cuci wa waɗanda za a ba zakka. A'a, shi yasa malam ya ce bi ƙimatu adilin, sai ƙima ta adalci wanda za a auna a farashin wannan lokaci, ba kuma wanda ake sa ran a sayar ba. Kana zuwa yi ƙimar ka filin ka miliyan 10, sai a zo a yi mai ƙima miliyan 15, an tashi saidawa zai kai miliyan 15. A'a, za a yi ƙimar saye ne wanda ba riba a ciki, sannan ba saye irin na lalura ba wanda za a faɗi raga-raga.
To in an tashi kima sai an yi la'akari da wannan. Malam ya ce faddibaju, kamar dibaji, tufafi irin na alharini ko na makamancinsa, wa shubuhu da makamancinsa, ka thiyabul qutn, kamar tufafi wanda yake na zallar auduga, cotton, arrafi'a, waɗanda suke masu daraja, kamar me? Kamar irin super wax, ko kamar irin gizna da excellency da president, irin manya-manyan shaddodin nan masu daraja. To ire-irensu, warraƙiƙ, kamar bayi a cikin dukiya, bawa na da daraja. Wal aqari, kamar kadarori irin filaye, gidaje, gonaki. To in an tashi yi musu kima, yuqawwimu zahabi, ana kimanta su ne da azhab, zinariya. Da su da zinari ake musu kima. Wa thiyabul galiza, amma tufafi masu kauri na yau da gobe. Wallabisatu, da wanda ake yawan sawa, almalbusa, ay allati sha'nuha kasratul lubsi, wacce ake yawan sawa, kamar kayan gwanjo da su ake yawan mu'amala da su misali, ko super print, ko irin ƙaramin yadi ɗan China ko ɗan kwatano. To dai irin waɗannan idan an zo tuqawwimi bil fidda, za a yi musu ƙima da azurfa ne, a lokacin da zinariya da azurfa su ne kuɗin. So manyan dukiya masu daraja a yi musu ƙima da zinariya, sauran dukiya ta mu'amalar yau da kullum a yi musu ƙima da azurfa. Mun fahimta? Sai malam ya ce wabtida'u taqwim. To yaushe ake fara yin, ake yi ma dukiyar ƙima? Ai ibtida'u hawli taqdim, shekarar da ake ma dukiyar ƙima don ba da zakka. Inda ashabin, a wajen malam ashabu ya ce min yaumin akhadha fil idara, za ka yi ƙimar wannan dukiyar ne daga ranar da ka fara wannan business ɗin na jujjuya dukiya. Radda ka fara business ɗin, ka fara idarar tijara, to daga wannan ranar za a duba a yi makayan ƙima. Yau ya sai hajar shi, zai fara kasuwanci. Mun fahimta? Bayan wata 6 shekarar zakka ta yi, zai zakkar dukiyar shi da ke hannunsa da kuma wannan kayan kasuwancin. To a yaushe za a yi mata kima? Shine wata 6 baya da ya saya, nawa ya saya. Mun fahimta? Ran da zai fara kasuwancin da ya saro, to shi za a yi kima. In ji wa? In ji malam Ashabu. Wa qala al-Baji, Imam al-Baji shi kuma ya ce min yawmi zakkat saman aw min yawmi ifadatu. A'a, zai yi kimar ne daga ranar da ya zakka kuɗin shi ta bara. Mun fahimta? Radda ya zakka kuɗin da ya fara kasuwanci da su, to daga ran nan zai yi kima. Ko radda kuɗin suka shigo hannunsa, ga kuɗin sun shigo hannunsa ya samu, amma bai fara kasuwancin ba sai bayan wata 6. To in ya tashi kima, to zai kiman ne daga radda kuɗin suka zo, ba radda ya fara kasuwancin ba. Shi kuma maganar Ashhab fa, a ran da ya fara kasuwancin ran nan zai la'akari da kimar. Wasu tazharuhu ba'dahu, wasu malamai sun bayyanar da wannan ra'ayi na biyu. Wa huwa zahiru qawli risala, shine zahirin maganar mai risala, min yawmi akhadta samanaha, shine daga radda ka karɓi kuɗin.
Aw zakkaitahu, ko kai zakkar kuɗin da ka fara kasuwancin da su, ko radda ka karɓi kuɗin da ka fara kasuwancin da su. To daga ran nan zaka auna shekara, sai kai kima. Wa ba'da an tafarraga min at-taqwim, to bayan mutum ya gama yin ƙimar wannan kayan kasuwancin, arudul tijara ɗin wanda suke almudira da ake jujjuya su yau da kullum, bayan mutum ya gama yi musu ƙima, to zaki zalika, sai kai zakkar wannan ƙimar da kuma kuɗin da ke hannunka. Ay alladhi qawwamtahu, dukiyar da kai ma ƙima, min al-arudi, na kadarori, bi shart, amma da sharadi, an yanudda min athmaniha, ay al-urud mudaratu, shay'in ma walau dirhaman, ya zanto ka juya ƙiman nan zuwa ga kuɗi, ko ya kuɗin yake, shay'in ma, wani abu na kuɗi, walau dirhaman, ko dirhami ɗaya ne. Za ka iya yin ƙima da wani abun da ba kuɗi ba na kasuwanci ko? Shine malam ya ce a sai ka juya ƙimar ta koma kuɗi. In ka juya ƙimar ta koma kuɗi, to sannan za ka haɗa lissafi. Misali, kayan da kake jujjuyawa na kasuwanci shaddoji ne, da ka ɗaga gezina guda ɗaya sai ka ce gezina nan za ta sai raguna biyu, ƙimarta rago biyu. Ai ka yi ƙima ko? To amma rago biyu kuɗi ne? To sai ka juya, to su kuma ragunan a yanzu farashinsu nawa? Ragunan za su yi ₦100,000 ɗari, to sai a gane ƙimar shadda ka 200,000. Shi ne malam ya ce sharaɗin yin ƙima, ana iya ƙima da dukiya, tunda da ai ba na gishiri in baka manda ake kasuwancin. In an tashi ƙima ana iya ƙima da irin wannan. To shine malam ya ce sai ka juya su sun koma kuɗi, da sharaɗi an yanudda min athmaniha, ay al-arudul mudaratu, shay'in ma walau dirhaman, ko da dirhami ne, zanto an san ƙimar shi dirhami ɗaya. Mun fahimta? Shine an ya tahawwala qimatuha ay ila nuqudi ne, zama kuɗi hadira, irin kuɗin yanzu da ake magana da su na qadun, walaysa mujarradu taqdirin, ba wai abin da kawai za a kaddara da wani abu ba. To shine an yanudda min athmaniha. Mun fahimta? Wala farqa, malam ya ce babu bambanci baina an yanudda lahu shay'un fi awwalil hauli aw fi akhirih. Juya ƙimar ta zama kuɗi babu bambanci ka yi la'akari da farkon shekara ko ƙarshen shekara. Mun fahimta? Farkon shekara zakkan ko ƙarshen shekara sadda za a ba da zakkan, to duk lokacin da ka ɗauka kai ƙimar da shi babu laifi. Amma idza lam yanudda lahu shay'un, amma idan mutum bai yi ƙima ya juya ta ta koma kuɗi ba da komi, aw nadda lahu ba'da al-hauli, ko kuma mutum ya yi ƙimar ya juya ta sun koma kuɗi bayan shekara guda, bi shaharin, da wata ɗaya masalan, sai da lokacin zakkai ya wuce da wata ɗaya, to fa innahu yuqawwimu hina idhin, a wannan lokacin sai ya kima, ya mai da ƙimar ta zama kuɗi. Bayan shekarar ta wuce da wata ɗaya ko da wata biyu, sai ya maida su su zama kuɗi, sannan ya gane adadin, sannan ya fitar da zakka. Wa yantaqilu hawlahu ila zalika shahr, amma kuma daga wannan lokacin shekarar shi ta zakka ta koma wannan watan. Mun fahimta? Watan da ya gama kimar ya maida su kuɗi, shekarar ta wuce da wata biyu, to wannan watan da ya zakka, to daga wannan watan kuma shekarar zakkar shi ta koma wannan, wani watan ya zagayo irin shi. Mun fahimta? Malam ya ci gaba da cewa wa kaza yuzakki al-mudir an-naqdi in kana ma'ahu.
Haka nan mutum zai yi zakka na ainihin wato dukiya wacce take hannunsa in akwai kuɗi tare da shi, zai yi zakkar kuɗin. Wa ilaihi ashara bi qawlihi, shine malam ya nuni da maganarsa da yake cewa ma'a ma biya duka min al'ain, ka haɗa da abin da kai kima da kuma kuɗin da ke hannunka na zinariya da azurfa ko naira ko pound ko dala ko euro da ke hannunka, sai ka haɗa, sai ka buga lissafi ka fitar da zakka.
Assalamu alaikum.
Na.
Akan kalla, akwai adadi ya watanni za a iya ƙarawa don lokacin da ka yi?
Eh, ƙarin shine malam ya buga misali kamar wata 1 ko wata 2, amma in ya kai wata 6 ai ka shiga cikin haƙƙoƙin mutane kuma. Ka fahimta? Ya zama wani ɗan dalili kila kafin a gama ƙimar ko a gama tattara ta an samu ƙarin sati 3, sati 4 ko wata guda ko wata 2 misali. To in aka gama sadda lissafi ya kammala aka fitar da zakka, to lokacin zakkarka ya ɗan yi shifting zuwa wannan lokaci.
To in suna delay ne sai lokacin
In kai delay a shekara guda ka jinkirta zakkarka zuwa azumi, to daga wannan lokacin da in dai a wannan shekarar wannan azumin ka fitar da zakkan, to shikenan lokacin zakkarka ya koma wannan lokacin. Mun fahimta? To daga nan kuma duk shekara sai ka rinƙa fitarwa a wannan lokaci. Amma fa ka sani ba fa shi shari'a ta fi so ba. Lokacin zakka yayi ka zauna kai jinkiri kana jiran Ramadan. Wa ya ce maka sai a Ramadan ne ake karɓar zakka? Ita zakka ba ta da dangantaka ko alaƙa da watan Ramadan. Sannan babu wani ƙari na falala ko na lada da za ka samu don ka kai zakkarka Ramadan. A'a, ladanka ne kan kammala sadda kai fidda zakka akan lokacinta, ka bai bayan Allah haƙƙinsu. Amma in ka jinkirta sai wani lokaci, to ta yiwu ma ka zalunci waɗanda ya kamata a taimaka mawa ko a ba su. Wani yana asibiti ba lafiya, da ya samu zakkan nan naka akan lokaci, kila da ya samu magani ko an mai operation ya warke, to ya mutu kan azumin. Ya cutu ko bai cutu ba? Mun fahimta? Saboda haka mu daina cewa a wai sai azumi. Ka duba yaushe ne kuɗinka suka shekara, maza ka fitar da haƙƙin Allah. Dan baka sani ba za ka kai azumin ko ba za ka kai ba. Kuma in baka kai azumin ba, kana jin magadanka na yanzu kowa ne zai yadda a cikin dukiyar shi a ce akwai ana bin baba zakka? Ƙiri-ƙiri wani na iya cewa shi wallahi ba a kuɗin shi ba, me yasa bai yi ba yana raye? Allah ya shirya da mu. Na'am. Ai dama akan abin da ka saya za ka yi kima, ba wai akan riban nawa za ka samu ba. Yayi dama ba a kima da abin da ake zato za a samu in an saida. Amin amin. Sai malai ci gaba da cewa ma biye duka min al'aini, zaka fitar da zakkan nan bayan kayi kiman kaddarori da kuma abin da ya rage a hannunka na kuɗi. Wa kadhalika yuzakki an dainihi an-naqdul halil al-marju. Haka in ka tashi zakkan a wannan lokaci, kaga yayi magana kan mudira, kayan da ake jujjuyawa na kasuwanci ko an yi musu kima, an zo kuma an duba account ga miliyan kaza an haɗa. To sai me na ukun wanda shi malam bai ambata ba sai mai sharhin ya ambata, shine bashin da kake bi. Kana bin bashi, kai dila ne, an kawo maka kayayyaki ka raba ma 'yan shaguna, in sun sayar za su kawo ma kuɗin. Mun fahimta? To bashin da kake fatan a kawo, duk sanda ka buga kai wane nawa ne a hannunku, ku tattaro da Allah ku kawo mu, za a same su. To har da su zaka lissafa wajen zakka. Shine addainul marju, bashi wanda ake kwaɗayin za a biya. Amma bashin da ka ba da Wanda ba tunanin yaushe zai fito, to shi in ka tashi zakka ba za ka lissafa da shi ba. Mun fahimta? Baka da ikon karɓo shi, baka kuma da tabbacin yaushe za a biya. Ka yi supply an riƙe maka kuɗi a gwamnati, kana da iko kenan? Kaga babu. Sabila haka ba za ka lissafa da shi ba. Dan kana bin gwamnati bashin kaza, dan ana iya shekaru har waɗanda ke kai ma duk su sauka a ƙi ka. To wannan ba za ka lissafa da shi ba dan baka da iko akan shi. Amma kamar wanda ka bashi bashi, dama sharaɗin bashinsa ko ka samu kuɗinka ko ka samu kayanka. To wannan za ka iya lissafi da shi, ka lissafa da shi wajen fidda zakka. Shi wancan ba za ka yi mai zakka ba sai yaushe? Sai bayan kuɗin ya fito. In sun shekara 10 wannan bashin radda aka biya ka, sai kai musu zakkar shekara ɗaya. Mun fahimta? To sai malam ya ci gaba da cewa wa haulu ribihil mali haulu asli, shekarar ribar kuɗi shine shekarun asalin kuɗin. Zahiruhu, malam ya ce zahirin wannan magana, kana al-aslu nisaban amla, wannan kuɗin asalin kuɗin sun kai nisabi ko ba su kai ba? Ƴan uwa, sai fa mun rinƙa lissafin abin da muke samu ba. Yanzu ka samu kuɗi a wannan watan, kana ta riƙe abinka, ga su nan a account, baka taɓa ba da tunanin cewa suna da zakka ba saboda ba su kai nisabi ba. Misali miliyan 5 ce gare ka a account har suka shekara. To dab da za a shekara da wata guda sai aka ce ga wani business ko ga wata haja, sai kai maza ka ciro kuɗin sai ka sayar, sai ka saya, kana saya ka ɗan juya ka saida, sai gashi ka samu riban miliyan 15. Mun fahimta? Kafin wata 12, cikin watan ƙarshe sai ga miliyan 20 sun dawo, kuɗin sun zama miliyan 20. To fa wannan kuɗin suna da zakka. Kar ka ce a'a, to ai asalin kuɗin watan su 11 suna miliyan 5 ba su da zakka. Yanzu tun da an ɗauke su an juya su har sun haihu, haihuwa kuma ta ba da sun kai zakka, to sai ka fitar da zakka da zaran shekara ta cika dot. Ko da sati ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 kuɗin suka kai nisabi, amma asalinsu sun shekara ba su kai nisabi ba, sai saura kwana kaza sannan suka jawo wasu sai suka kai nisabi, to akwai zakka a ciki. Saboda me? Saboda shekarar riba shekarar uwar kuɗin. Shine malam yake cewa afwan, shine malam yake cewa kana al-aslu nisaban, asalin kuɗin sun kai nisabi amla ko ba su kai ba, wa huwa kadhalika al-mashhur, kuma wannan magana haka take akan zance mafi shahara. Misaluhu, malai ce misalin wannan, an yakuna indahu dinaru, mutum ya kasance yana da dinari ɗaya yana ta ɓoyen shi, aqama indahu ahada ashara shahara, wannan dinarin ya zauna tare da shi wata 11, sai mu ce kamar yana da miliyan 1 ya zauna wata 11, sun mashtara bihi sil'atan, sai ran nan ya siyo wata haja, miliyan 1n nan sai ka siyo wani kayan kasuwanci da shi, ba a ha ba'a da shaharin bi ishirina, bayan wata guda da saya sai ka saida da dinari 20. Kayan da ka siyo na miliyan gudan nan bayan wata guda sai ka saida miliyan 20. Kaga sun kai nisabi, sun ma zarce nisabi. To misali a nisabin mu ce kai miliyan 14. To amma asalin fa miliyan 1 wata 11 account ɗinka, amma cikin wata guda da aka samu sa'a kasuwa aka ɗan juya sai gashi sun koma miliyan 14 ko 15. To akwai zakka. Fa innahu yuzakki al'ana, ana cika shekara da wata ɗayan nan da suka kai nisabi, mutum zai yi zakka yanzu.
Hina yabi'uhu, lokacin hina bai'ihi, sadda ya sai da hajar, ba'da shaharin, bayan wata guda, mudafun ila iqamatiha indahu ahada ashara shaharan, haɗe da wata 11 da dirhami ɗaya a wajen shi. In ka haɗa da zaman dirhami ɗaya wata 11 da ya saida, ya siyo wasu kayan haja ya saida cikin wata guda ya samu dinari 20, kaga an samu ƙarin 19, amma su dinari 19 watan su ɗaya, amma asalin kuɗin da aka samo su 19 wata 11, to sun isa zakka, sai ka fitar da zakka a wannan shekara. Mun fahimci wannan? To shine malam ya ce wa yasiru hauluhu sani amin min yawmit tamami, sai kuma shekarar shi ta koma shekara ta biyu da an tsallake an shiga wani watan, to ya zama yanzu an shiga shekara ta biyu daga radda kuɗin suka cika nisabi, sai kuma a fuskanci shekara da su. Mun fahimta? To kafin mu shiga wannan, me tambayan nan? Na'am. Kana da eh. A wannan ba asali ba ne ai, wata dukiya ce daban. Ka gane, bai cikin wannan. Kana da miliyan 5 aje, shikenan nan sai aka yi maka kyauta ko ka ci gado na miliyan 15 ko na miliyan 10, ko waccan miliyan 5 ta yi wata 11, kan shekara kuma aka yi maka kyauta ko ka ci gado na miliyan 10. To a tunani ka ga in haɗa da wancan biyar ɗin ai sun kai ne. To nan wannan bata shekara ba. Wannan kyautar da aka yi maka za a fuskanci shekara da ita tare da abin da kake da shi. Haka abin da ka gada za a fuskanci shekara da shi, saboda su wannan ba su ne asalin waɗancan miliyan 5 ɗin ba, su waɗancan daban. Amma da miliyan 5 ɗin ne ka ɗauka, ko ka ɗauki miliyan 1 a cikinsu ko miliyan 2, kai wani kasuwanci sai suka jawo riba, da ribar har ta kai ta miliyan 10, in aka haɗa da su sun zama 15, sun kai nisabi, to sai ka yi musu zakka. Ka fahimta?
Idan mutum na da dabbobi kamar da zai dubi dabba ne ba da ba kuma sai da
A'a, ba kuɗi ake badawa ba a zakkar dabbobi, dabba ake badawa. Baka cewa bari ka sai da dabbar ka ba da kuɗin. Ita dabba ake so ka ɗauka ka bayar, wanda aka ba ka bar shi shi ya je, ko ya sha romo, ko ya kiwon ragon layya, ko ya sai da abin shi, shi ta shafa. Kai dai ka fidda haƙƙin Allah. Eh? Za ka iya. Galibi zakkar dabbobi sa'i ke yi, su kuma ke raba ta yadda hakimi ko sarki ko shugaban rabo ya ga ya dace. Allah kai mana muwafaƙa. Mu ƙara? Malam ya ce wa haulu ribihil mali haula asli. Shekarun ribar dukiya shine shekarun asalin. Ok, mun wuce nan ko? Wa kadhalika haulu naslil an'ami. Haka nan shekarar wato ƴaƴan dabbobi, haulul ummahat shine shekarun iyayensu. Wal aslu fi hadha qawlu Umar. Asali akan wannan magana ita ce magana Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, da yake gaya wa sa'i sa'i masu karɓo zakka ɗin shi, yake ce musu udda alaihimus sakhalatu, ku ƙirga musu, udda alaihimus sahalata, ku ƙirga musu as-sakhala, ma'ana ƴaƴan dabbobin ku ƙirga da su, bi hamliha, tare da cikkunan su, wala tu'khazu wala ta'khuzuha, amma kar ka ɗauke su. Ku ƙirga dabbobin tare da ƴaƴansu.
Amma kada me, kar ku ɗauki 'ya'yan wajen ɗaukar zakka, ba a zuwa a ɗauke 'yar dabba. Haka nan ba a ɗauke uwas a bar 'yar. Mun fahimta? Sai malam ya ce warribahu kasihal, riba kuma kamar wannan 'ya'yan dabbobin ne, domin in kana da akuya sai ta haihu, ai ka samu riba. To haka kamar kana da kuɗi kai kasuwanci suka ƙaru, ka samu riba. Wasakhalatu tutlaqu ala dhakari wal unsa. Ita kalmar as-sakhala ana faɗin ta akan jaririn rago ko tumaki, maza ko mata, namiji wal unsa da mace, min auladid dani, na 'ya'yan dabbobi, tumakai, wal ma'azi da awakai, sa'ata tuladu, sadda aka haife su, su ake ce masa sakhala. Sadda ta haihu jaririn, to shine sakhala. Wal jam'u sihal, jam'in wannan kalma shine sihal, illa annal murada as-sagira. Abun nufi a nan da sakhala ɗin nan su ne 'ya'yan dabbobin, ko da ba yanzu yanzu aka haife ta ba. Wa alaihi dainu wa man lahu malun. Na ganin mu dasa aya a nan kafin mu shiga harkar bashi, zakkar bashi. Na san muka shige ta, tambayoyi za ku tattake wuri a kanta. Allah ya mana muwafaƙa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wannan muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah kai mana muwafaƙa, ka taimake mu da dukkan taimakonka, dukkan buƙatunmu na alheri Allah ka biya mana. Kowa da abubuwan da suke damun sa da abin da ya tasa gaba, muna tawassuli da wannan darasi da karatu da masu amfana da shi. Allah mai girma ɗaukaka ya biya mana buƙatunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya taimake mu da dukkan taimakonsa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.